Wani abu na zalunci wanda bai kai ga wajen Sardaunan ba, ko a wajen musulmai ne za a zalunta ko ba a wajen musulmai ba, malam zai gaya wa Sardauna. Kuma malam ya shige gaban Sardauna, ya taimake shi. Sardauna ya yi amfani da wannan kujerar ya taimakawa addinin. Bari ku ji wani abu yau. Independent, ina monitor? Wace shekara da za a bada independent? 1950 ne? 56. 56. Sardauna da su Tafawa Balewa sun yarda. Abinda mutane ba su barin ga muku wannan magana a yau. Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya ji kanshi, shi ya samu Sardauna, ya ce mai Sardauna, ya ce mallan ya an kai, ya ce maganar yancin kai, ni a gani na bai kamata ku yarda a ce za a ba da yancin kai a yanzu ba. Dalilai guda biyu. Na farko, in kun lura, al'ummun mu har yanzu ilimi bai ishe su ba. Idan aka bada, abinda malam ya hararo ɗin nan shine wanda Amaloko yake yi a yanzu. In kuka ce an ba da yanci, to dukkanin mukamai kaf gaba ɗaya, to za ku samu babu naku a ciki. Za a yi gwamnati ba ma'aikata. Na biyu, ya ce wa Sardauna, mu fa muna da tsarin mu a ƙasar nan, Turawa sun sami mu akan tsari, muna da shari'ar mu, muna da rayuwar mu, muna so me muka rasa? Ko su bada ko kar su bada. In sun bada, in sun yarda da wannan sharaɗin, shikenan. Idan ba su yarda ba, suka ce a to shikenan, waɗancan za a ba su, ko kuma ku je ku yi abin da kuka dama. Ya ce Sardauna, sai mu tahi mu ta shari'ar mu wadda an ka saba da ita. Sardauna ya samu Tafawa Balewa, ya ce to ka fa ji magana daga baki. Ya ce eh, gaskiya ne, to mu tsaya mu ce ba mu yarda ba. Amma da aka zo sai aka tsaya akan me? Siyasa ce. Sardauna ya ce mutanen mu har yanzu yanzu suke tasowa, babu ilimi, muna buƙatar ƙarin shekara aƙalla guda 4 mutanen mu su ƙara yin ilimi. In dai kuna son wannan mulkin naku ya ɗore a yi adalci, to a ƙara a ɗaga daga wannan. Ina malaman da suke tare da Amalokon yanzu? Ina malaman da suke tare da gwamnoni? Ka tsitsiye wani malami yanzu, algata malam, gaya mana abu ɗaya ɗaya tak wanda ka sa Amaloko ya yi wa musulunci, ko wanda ka sa gwamna ya yi wa al'umma, ko ana zalunta juna. Ana kuna gani jama'a yadda gwamnoni muke taɓargaza da katobara. To gwamnoni su buna baki daga cikinsu suna nuna tun da aka yi Najeriya, arewacin Najeriya ba a taɓa wanda ya taimakawa arewacin Najeriya irin Amaloko ba. Malaman da ke tare da su su ja baki su shuru, ba su ɗaukan waya. Ya excellency, ina so in ganka. Muhammadu, an yi haka a nan garin. Speaker, an yi haka a nan garin. Na taɓa ku wannan labarin, abu ne bayyananne.
Shi malam da ka faɗi, ai har shugaban ƙasa ke kira, kuma shugaban ƙasa sun ke yawa a ta wanda ba musulmi ba.
Duk yana mu'amalar su kuma ya shiryar da su.
Gaban su faɗuwa yake da sun san.
Eh, na'am, na'am. Eh, haka haka haka. Eh. Ko takalmi babu.
Eh. A ƙwarai da gaske. To saboda haka to kuma to amma ina dattijo, yanzu wace yaudara muke wa kawunan mu in an tashi magana sai a ce almajiran Sheikh Abubakar Gumi? Eh, babu. To ina almajiran Sheikh Abubakar Gumi? Allah shiryar da mu. Abubuwan muna kawo wannan ne saboda lokaci yayi ana takular hancin sunna da rigar sunna ɗin, kuma ba wanda zai claiming ɗin wani monopoly akan al'amarin sunna. Sunna sunna ta manzo Allah ce. Kun gane? Eh. Na'am.
Sai ya ji wani babban mutum na addini ya ce ya taso tun daga wani gari ya ratsa insecurity state ya kulle, ya ce bai ga abu ne ba.
Na'am. Na'am.
Kai kana shugaba, kana ganin wancan a matsayin dan Allah zai iya ce zai iya maka ba kai?
Ai ba magana zai iya ba, ba ma magana zai iya maka huɗu ba ka ji ba ne. Ai wato tambayar a nan wurin, ina monitor? Ina monitor yake? Tambayar a nan wurin shine, shin malamin nan dan Allah yake yi? Me yasa za mu ce ba dan Allah yake yi ba? Abin da ya bayyana zahiri, ga abu yana faruwa, ana kashe al'umma, ana tarwatsawa. Ai alga ta mala, ai ba ma America ba, wanda yake saman can ma sararin samaniya ya san abin da ake a ƙasar nan da sunan addini. Kwarai da gaske. Saboda haka menene maganin wannan? Inda aka yi daidai ana tare, inda ba a yi daidai ba fa sai mu ce ba mu yi. Ya halatta.
Ya halatta kuma mu ce sai ma yi gaba ɗaya da su ya kama.
Eh.
Na ce amma saboda yin waɗannan antecedents an ce ya halatta ka ce to ba ruwanka da wancan gefen ma tun da ka
Eh. A'a, wato duk kar mu taru mu duk wannan shedancin duk da gangan ne ake, algati malam. Bari ga muku ga malam nan, duk ni dai a fahimta ta duk da gangan ne, domin wannan al'amura in abin duniya ya taso duk ba haɗewa ake ba. So duk wani wanda yake mabiyin sunna, Ahlus sunna wal jama'a, alhamdulillahi rabbil alamina, malamanmu na sunna muna girmama su, muna mutunta su, babu abin da, amma abin da muke cewa malamin sunnan da ya fito karara ya goyi bayan ƙarya, ya goyi bayan zalunci, ya goyi bayan cuta, ya goyi bayan kashe rayuka, sai mu ce akaramakallahu, mun barranta da kai a nan wurin. Ai da ba su muke bautawa ba, ba su muke bautawa ba. Muna yanzu misali, ba littafi muka aje nan ana karatu ana bayani ba? Ba Sunusu ne Allah ya kaddara nan wurin aka zauna ana saurare ba? Me yasa kuke sauraron Sunusu? Saboda ya fi ku kyau, ya fi ku iya magana, ya fi ku wani abu? A'a, ai abin da muke karanta, to in kuka ji na faɗi saɓana abin da nake karantawa, sai ku bi ni. Na farko za ku ce, "Ah, malamu, wurin nan gaskiya ba adiba ne ko kayi kuskure abin da ce a karara gashi ba daidai ba ne." To me yasa za ku bi ni? To ai maganar da ake kenan a nan wurin, me yasa malam ya kawo maganan waɗanda ake bi da masu bi? Kun fahimci wannan maganar? Kwaɗayi abin duniya ne, ba nawa ba. Ko a wancan zamani mutane da yawa Sun bi irin su Abu Lahabi, sun bi irin su Abu Jahal, irin su As ibn Wa'il, baban abin nan, ba ni sunan shi, Abdullahi bin wane ne? Eh, ban ji ba. Wane ne As ibn Wa'il ya haifa? To na ba ku aiki, ku je. Irin su Abu Sufyan. Abu Sufyan baban wane ne? Waye Abu Sufyan ya haifa cikin 'ya'yan shi wanda ya musulunta, shi ma ban sahabi? Na surukin manzo Allah ne. Wane ne Abu Jahl ya haifa? Eh, Ikrima ibn Abi Jahl ko? Ikrima babban sahabi ne, babban sahabi ne. To su Abu Jahalin su waye da sauransu, mabiyan su, Allah shiga ta malam, dan Allah suka bi su? Ba nan ake mana karatun Nabiyur Rahama ba nan wurin? Ba su ne masu faɗi a ji a lokacin nan ba? Ba su ne manyan ƙasa ba? Mutum ya samu security, ya samu ɗan abin da zai yaga, a mutanen ne in baka bi su ba kai ma yanzu nan sai a wayi gari babu kaza. Duk ba shi bane. Ai wannan magana da gamna yayi, ya ce da ba sami irin mutumin nan ba, yanzu in ka ce maza ka je kai mai kai wannan, shi wannan mai nasihan ai ya kasa gane. Malami ne ba zai faɗi wannan magana ba. Wa ana yake faɗin wannan magana? Ai yanzu to ai abinda kake dan yaga kuma a wurin shi kuma sai ya sa kafa sai ya take. Shirka ce, don baka yarda Allah nake baka ba. Wani yana tare da babban mutum, attajiri mai kuɗi ne, watakila ana ɗan harkoki haka da sauransu, yana ganin kuma yana wasu kurakurai. To ai abin ne, an ba malam wane kuke tare da wane, ai mai nasiha mana. To ai abin ne, yanzu kace zaka yi nasiha, dan abin da kake samu din ma ba za ka samu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka zama mushriki, mushriki ne. Wa ke badawa? Ba mun karanta a baya ba? Tauhidi kenan malam. Shi yasa muke cikin musiba. Ƙasan na akar makallahu, yanda ahlus sunna wal jama'a Allah ya kafa ta suka taso, first generation, ka binciki zukatan waɗancan da suka rene mu, yaya suke, ya suka komai sun sallama wa wane ne? Mutum ya sai da rigar shi ya tafi wa'azi, sai da riga, bai da abin da zai bari a gida. Mutum yana da ba zai samu zuwa ba, ya ce a kwaso motoci guda 10 a zuba musu mai, duk wanda zai shiga cikin wannan mota a je wajen wa'azi a bashi naira kaza, naira kaza, naira kaza. Wata motar ma abinci ake girkawa ta musamman ta riƙa bin masu wa'azi a wajen wa'azin ana raba fi sabilillahi. An kashe wasu, an amshe musu mata, wasu an yanka su, amma wannan bai sa an yi rauni ba, saboda a wancan lokaci alhamdulillahi rabbil alamina Allah aka nufa da al'amarin. Ɗauki mutane guda biyu, zan ambace su saboda alkhairinsu. Shi Shek kakan gaba ɗaya, ko makiyin Shek a zahiri ya san Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi na Allah ne, kuma abin da idan Allah ya yi. Kun gano na maganar? Sheikh Ismaila Idris, don wannan su ne murhu aina kafuwar sunna a ƙasar na aiko. Yana fa soja, yana matsayin captain, wanda da ya ɗaura captain a kafaɗarsa ya fara tafiya ko ya fara tafiya ba. Kuma a wancan zamani matsayin shi na almajiri ya duba ya ga al'umma, al'adu da menene sun bai, ya taso ya zo ya samu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi cikin yardar Allah har aka kafa tafiya ta sunna. Yanzu kai da ni da wancan, Yau ka ji ai karatun ba kabbara saboda cikin gida ake yi, kuma ita ce magana ta gaskiya. Sai mun gyara kanmu za mu iya gyara wasu. Yanzu kai da ni da wancan da wancan da iyayenmu malamai gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi, mu zauna mu yi karatun ta natsu tsakani da Allah. Waye cikin mu rayuwar shi ta yi kama da ta Malam Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, ko kuma ta yi kama da rayuwar Sheikh Ismail Idris? Eh. To ai ka san hadarin ne da abin da ke da ban tsoro ne, speaker. Waɗanda suke Allah ya ba su jagorancin namu sun fa fito fa daga wancan generation ne ba. Kun gane wannan maganar? Shine abin tsoron. Kuma wanda dole mu tsaya mu riƙe musu addu'a, Allah ya shirye mana da su inda suke yi ba daidai ba, domin hadari ne babba. Saboda liman yanzu ɗazun nan wurin ba sallah muka yi ta magriba ba, ga wa'azi, zama na farko da na zauna na yi shiru har na wuce ƙa'ida. Me yasa kuka yi shiru? Saboda ɗa'a da biyayya gawa. In sallar liman ta yi kyau, ta mamu za ta yi ko? In ta ɓaci fa? Allah ya tsare mana imanin, Allah shiryar da mu. Muna faɗin wannan ne don gyara. Kuma mu mabiya mu riƙa taimaka wa'annan shugabannin, don akwai abubuwa da yawa wanda yake ba daidai ba ne, kuma sai mu bi har ma kirari muke yi. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Giro Argungu, ya taɓa magana irin wannan akan mumbari. Malaman namu yayi musu wa'azi, masu wa'azi su sun shaidu ne akan wannan. Yace wallahi mu ji tsoron Allah, ɗabi'unmu fa sun fara lalacewa, halayyarmu sun. Sheikh Abubakar Giro bai daɗe da yin wannan magana ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka ba wai mu mun ce dama duka babu, ba mu da wani, kowane malamin sunna namu ne, malaminmu ne, shugabanmu ne. Amma abinda muke cewa, ana yin abu a ƙarƙashin ƙasa, wannan baka san me ke faruwa ba, amma hatta kai ga a fito duniya, wai yanzu cikin wannan yanayi da muke ciki, akramakumullahu, a ƙasar mu ta Najeriya, a cikin malamanmu na sunna, bal a cikin jagororin malaman ma na sunna, a yanayin da muke ciki ɗin nan, har wani malamin sunna zai iya fitowa ya gaya wa al'umma ya ce wai Muslim Muslim. Anya akwai tsoron Allah cikin al'amarin nan? Yanzu wannan kalmar ba tallata wa mutane musulunci ake yi a kaikaice ba, a birkice, ana gaya wa duniya abin da mutanen nan suke yi shine hakikanin reflection na addinin musulunci. A dai ji tsoron Allah. Mu ba ruwanmu. Abinda muke fata a wurin Allah ya zama mana shugaba, shugaba wanda yake mafi alkhairi, shugaba wanda yake na ƙwarai. Yawa, in ka je kana tallan Fir'auna, lahira za ta haɗa mu. Eh, ka je ka riƙa tallan ma Fir'auna, wanda ya rage naka. Dukkan mu gaba ɗaya za mu haɗu a gaban Allah, kuma kowa zai yi bayani. Amma tabbas ba mu tare da tafiya da shugabancin da ake kashe mutane, da ake zaluntar mutane. Ko duba ababen kunya da ake yi a ƙasar nan, daga sama har ƙasa. An yi monetizing ɗin Najeriya gaba ɗayanta, ba mu da wani mutunci a idon duniya gaba ɗaya. Ka ce ba za mu yi addu'a Allah ya gusa da wayannan shugabanni ba? Eh, Za a saida. To ai Najeriya sun saida ta. Ga ƙarya, gamnoni ƙarya, shugaban ƙasa ƙarya, gamnoni yaudara, shugaban ƙasa yaudara. A kasa samun wani ɗan sanity koya yake. Ba cewa muke zama kamar sahabai ba, la. Umar Musa Yar'adua sahabi ne? Jama'a, wata nawa yayi akan shugabanci? Mutumin da yake yana hawa kan shugabanci ya ce tsarin da ya kawo shi akan wannan kujera tsari ne na rashin gaskiya, saboda haka zai kafa kwamiti a yi bincike a tabbatar da hanyar da ya kamata a riƙa zaɓe na gaskiya a Najeriya. Da kanshi ya fara. Ne? Ga su Abacha, ga sauransu, Allah gafarta musu. Saboda haka ya ku bayin Allah, muna cikin damuwa, addininmu yana cikin damuwa, al'umma tana cikin damuwa, ba mai yaye mana wannan damuwa sai wane ne? To kuma mu samu yaƙini a zuciyarmu, in Allah ya yarda, Allah zai yaye mana wannan damuwar. Kun gane wannan magana ko? Ƙasar da ɗan ta'adda za ba dare na iya shikenan a shiga daji a ɗauko shi a mota ya zo ya sha shayi da gwamna. Shugaban 'yan ta'adda. Ko monitor nan wurin ana yaɗawa a social media, an kai mai hari, an yi kaza kaza, dare na yi sai motar gwamna, government house, sai ta shiga daji ta ɗauko shi, sai a zo a zauna tare da gwamna ana shan shayi. Eh? An maida shi, sannan kuma wata ya ƙare